Na samu kira a wayata sama da guda 3,000 daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Amma cikin wayoyin da Allah ya bani ikon ɗagawa, aƙalla na ɗaga sama da guda 300. A cikin kiraye-kirayen da nake ɗagawa, abinda mutane suka fi yawan tambaya ta, wani sirri wanda na bada shekara ɗaya kenan da bayar da shi, wanda ake yi da jela ta rago na layya ko kuma bindi na rago na layya, ko ragon ko tinkiyar. Jelar ta baya kenan. Kada ka zo kana man tambaye tambaye. Mutane na ta yawan tambaya ta sirrin. Wallahi al'azimu dan uwana, wannan sirrin kun fa kuni ne. Albarkan manzon Allah, idan har ka yi shi zai yi da izinin Allah take yanke, la shakka fi. Sirri ne na maido da arziki, sirri ne na samun rufin asiri, sirri ne wanda yake na idan har kai ma 'ya'yanka shi, to koda suna a cikin makaranta sai Allah ya bambanta su sun fita daban. Za ka ga Allah ya haska musu lamarinsu, kuma Allah ya sanya musu soyayya a cikin zukatan halitta. Suna kowa ya kalle su zai je na matuƙar ƙaunarsu. Sannan sirri ne wanda idan ɗan kasuwa ya yi shi, albarkan manzon Allah ba zai kare ba in Allah ya yarda. Duk ta yadda za a yi, Allah sai ya sama tallafinsa a cikin kasuwarka. Bai da wata wahala wannan sirrin, baka ba wani naira ka biyar, ka je ka jaraba. Albarkan Muhammadu Rasulullahi, ba ka yi kuka da kasuwarka ba, ba ka yi kuka da jama'ar da Allah zai riƙa kawo maka ba, kuma Allah zai sa maka kasuwar albarka. Kamar yadda na faɗe shi bara, mutane suke ta yawan kira suna damuna a kansa. So zan ƙara yin bayani. Wallahi wanda ya roƙe ni arziki da alfarma in yi bayani a kansa, wallahi ban san iyakacinsa ba. In ce ka je ka su koronan, ka je ka duba, su ta bincike su ce su ba su gan shi ba. So zan bada saboda Annabi Muhammadu, yanzu ma a ƙara cin arzikin mai gida sallallahu alaihi wasallama. Kai ma dan soyayya da ke tsakaninka da manzon Allah, ka tura ma 'yan uwa su ƙaru. Sannan kuma kai ƙoƙari dan uwana ka ɗauki wannan sirrin ka jaraba. In Allah ya yarda zaka mun addu'a, albarkan manzon Allah. Sirrin bai da wahala. Ana nemo jela ta rago na layya ko kuma ta tinkiya na layya ko kuma ta sa ta layya. Ma'anar jela bindin kenan. E, abinda suke kora haka daga bayan su jelarsu. So idan ka samu wannan, sai ka nemo farar biya rana. Farar biya rana, in ka je gurin inda ake sai da kayan ganye, ka ce farar biya rana ko ka ce a baka bi rana, duk ɗaya ne. Sai ka zo aka baka, sai ka dake ta, sai ka nemi ƙwarya, sai ka zuba ruwa, sai ka jefa jelar nan ciki, sai ka zuba wannan garin da ka daka na farar biya rana. Za ka bar shi tsawon kwana 3. Kana buɗe za ka ga ya canza kala gaba ɗaya ma, ya canza kala. Ruwan za ka zuba masu yawa ne. Za ka ga ya canza kala, za ka yi mamakin za ka ga ya canza kala. Za ka cire jelan nan ka ajiye gefe, za ka tace ruwan nan. In ka tace ruwan nan, ana ɗan matsa lemun tsami kaɗan saboda tassan ɗin ruwan za ka ji ya canza, ko kuma ka ƙara sirkawa da wasu ruwa. Ka ɗauka ka je ka yi wanka. Su ɗaya tak ake yi. Ka ba 'ya'yanka su yi, amma wancan karan na faɗa muku su uku ake yi. So gaskiya an kai su uku abin zai ma ƙarfi da yawa ne tsakani da Allah. Shi yasa mutane yanzu suka haukace suka ɗimauce akan abin. Saboda especially wanda suka yi bara, su uku uku suka yi. Sau ɗaya tak ake yi, saboda abin da ake so kada ya kasance cewa farin jini ya zo ya yi ma yawa da kwarjini da sauran wasu abubuwa. Shi yasa ake so ka ɗan yi abin iya daidai gwargwado, saffa saffa da wila. Kar ka zo ka yi abin da zai fi ƙarfin ka, ko ba haka ba? So ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan sirrin mujarrabi ne da izinin Allah. Da izinin Allah. Allah shine mai yi, amma albarka mai albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka gwada wannan zaka samu biyan buƙatar daga gurin Allah mabuwayi. In dai ɓangaren matsalar kasuwa ce ko kuma matsalar kana son Allah ya dawo maka da arzikinka, kana da gidaje sun ƙare, kana da gonaki sun ƙare, motoci gare ka sun ƙare, babu. Ka dawo kai waɗanda ka taimaka mawa da su ne suke taimakon ka yanzu. To wannan sirri ne na dawo da arziki. Dan girman Allah ka je ka jarraba wannan. Idan Allah ya so wahala ka ta yanke, ƙaruwa ta same ka sosai, daga wannan karan ba za ka ƙara faɗa mana wannan matsalar ba, albarkan manzon Allah. Ina muku fatan alkhairi masoyana, ina muku barka da sallah. Alkhairin da ke cikin wannan sallah, Ubangiji Allah ka haɗa mu da shi. Abin da muka kuma wanda ba daidai ba, Allah dan furfuran manzon Allah, Allah ka yafe mana. So dukkan masoyana maza da mata, kowa ina mai fatan alkhairi. Dan isar manzon Allah, tura saƙon nan ko ina ya ƙaru. Abu ne na ƙaruwa ba na rowa ba. So idan Allah sanar da kai abin da wani zai ƙaru. Wani mutum ya kira ni, ina ga akalla wanda suka yi min magana suna raudan manzon Allah a Madina, suna da yawa, suka min addu'a. Billahi la ilaha illa sirri na ne suke ɗauka su yi amfani da shi, Allah kai su wannan matsayin. Akwai wanda suka kira ni da yawa sun samu gidaje, akwai wanda suka kira sun samu mota da yawa. Akalla idan zan ce wata zan ɗora rikodin, mutane za su yi mamakin yadda Allah ke sa mustajaba a cikin ayyukana. To ni kaina ba ni ne na kaina ba, na san yadda ya sarewa Allah ce. So wannan na bada saboda kwarjinin manzon Allah, na bada saboda kyan manzon Allah, na bada saboda furfuran manzon Allah.
Na ba da saboda tausayin Manzon Allah, na ba da saboda ku masoya Annabi Muhammadu. Da Allah a tura gaba. In ka ga wannan sirrin, ka tsaya ka ɗauka. Ko da a kasuwa ka je ka ga wannan jelan a jikin fatan, ka ce a cire ma jelan. In an cire ma jelan, ka zo ka amfani da ita. Ko da ganin ta kai an yadda, ko ta akuya ce, in dai an yi layya da ita, to za ta yi da izinin Allah. Shi wannan sirrin daga shekara sai shekara ne. Abin da yasa ban ba da da wuri ba, wallahi abubuwa ne suka zo suka taran mun, suka mun yawa, ga baki. Sannan ina so in faɗa wa baki na, duk mutumin da ya san cewa bai da kuɗi zai zo guri na, kar ka zo, kar ka zo. Saboda me? Zaka wahal da ni, zaka wahal da kanka. Ba zai yiwu a ce ka taso ka zo gurin mutum ba, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza, ka ce wai ka taho baka da kuɗi. Sannan ga wanda suke tahowa su zo nan garin gurina, idan mutum ya taho, in ya zo, idan ya zo ran nan, dukkan buƙatunsa in Allah ya da, idan akwai haɗaɗɗu a wannan time ɗin, zan yi ƙoƙari in haɗa masa don in samu in sallame shi ya koma, kowa da uzurin gabansa. Sannan kuma yaran da suke min magana akan cewa a ba su laya ta ɓata ko a ba su ibugu, ni ba na ba a yaro asiri. Kuma laya ta ɓata ba na baka laya ɓata sai na san wane ne kai, kuma sai mun yi da kai a rubuci, sai na san me sana'a ka, waye kai tukunna. Sannan bayan haka nan, a yanzu ba da laya ta ɓata haɗaɗɗa aji, amma ina da mai kama da haka, jirwaye mai kamar wanka, akwai su da yawa. Amma asiri na bindiga ina da mujarraban, ina da nauƙa mujarraban, mallaka ko ban san iyakaci ba. Promoting ko na ɓangaren aiki shi ma wannan ban san iyakaci ba. Ayyuka kashi-kashi muna da su daban-daban. So bari ma in ƙara baku wani laƙani da izinin Allah wanda zai amfana da al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda yake da buƙatar ana yana so yana tafiye-tafiye, yana zuwa wasu garurruka, amma idan ya je zai shiga wannan garin ana kamo shi a maido shi, ko kuma idan ya je tafiya zai shiga cikin wannan ƙasai, ko kuma sai ya haura ruwa ko sai ya hau ruwa zai tsallaka a maido shi. So dan Allah dan Annabi, dan uwana, ina mai umartar ka da ka tsaya ka saurari wannan bidiyon dan zai amfane ka. Albarkan Manzon Allah, in ka tafi, in Allah da zaka yi nasara, kuma in dai ka tafi buƙatar ka za ta biya da izinin Allah mabuwayi. Yanda ake wannan sirrin kwabe da wahala. A idan ka tashi zaka yi tafiya, za ka yi kwana 2 kana lafilfili. Kowace lafila ɗaya za ka karanta, kowace lafila ɗaya ana yin ta ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta Alam Nasharaha kafa bakwai. Idan an gama sai a yi wuridin ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu kafa 313. Albarkan Manzan Allah, idan tafiyan nan ba albarka, Allah ba zai baka ka yi ta ba da izinin Allah. Wannan majarraban ne, albarkan Manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ban mu da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.